الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم، بسم الله.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalu, wato su Yahudi suka ce da su Nasara, lan yadkhulul jannata, babu wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya zamo ba Yahudi. Wannan faɗi ne na su Yahudu, au Nasara. Haka su ma kuma Nasara suka faɗa, suka ce babu wanda zai shiga aljanna wato sai Nasara. Ma'ana ƙala zalika Yahudul Madinati wa Nasara Najarana. Yahudawan Madina su suka faɗi haka da kuma Nasara na Najarana. Lamma tanazaru bayna yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da suka yi munazara a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai qalal yahudu, ma'ana su Yahudu suka ce lai yadkhulaha illa al yahudu, ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi. Haka shi Yahuda suka faɗa. Wa qalan nasara, su kuma Nasara suka ce lan yadkhulaha illa nasara, ba wanda zai shiga aljanna in ba shi Nasara ba. Tilkal qaulatu, wato wannan faɗi da suka yi kowanne daga cikin tawagan nan guda biyu, amaniyuhum, shine ci Aisha hawatuhumul batilatu, kawai wato zata-zatansu ne ko kuma ƙaryace-ƙaryacensu ne, wato wanda yake ɓatacci. Yawwa, ma'ana shahawatuhumul batilatu, shahawunsu ne wanda suka kawai ɓatattu suka faɗa. Yawwa, ƙul lahum, ka gaya musu ya Rasulallah, hatu burhanakum, ma'ana hujjatukum ala zalika, ku zo da hujjarku akan wannan. Ku Yahuda da kuke cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ku, da ku Nasara da kuke cewa ba wanda zai shiga wato aljanna sai ku, to ku zo da hujjarku akan haka in kuntum sadiqina fihi, idan kun kasance ku masu gaskiya ne fihi a cikin wannan. Na'am.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yace bala, bari dai lamarin ba haka ba ne, wato yadkhulul jannata gairuhum, wasunsu ma za su shiga aljanna. Man aslama wajhahu lillahi, wanda di ya miƙa lamarinsa ga Ubangiji, ai in qada li amrihi, wato ya jawo lamarinsa ga baki ɗaya zuwa ga Allah. Wa hassal wajaha li'annahu ashraful a'da'i, nan ya keɓanci fuska ne saboda ita fuska ita ce mafi ɗaukaka a cikin gabbai. Fa gairuhu aula, don haka sai keɓanci fuska a nan wajen. Man aslama wajahu lillahi, wanda ya miƙa ma'ana lamarinsa, ma'ana kulliyarsa ga baki ɗaya zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai ihsani, ma'ana yana mai kaɗaita Ubangiji, falahu ajruhu inda rabbihi, wato sakamakonsa ya tabbata gare shi inda rabbihi, a gurin ubangijinsa, ai sawabu amalihi, ma'ana ai wato sakamakon aikinsa aljannatu, shine aljanna. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna fil akhirati, kuma su babu damuwa gare su a lahira. A nan wajen kaga Alqur'ani wato ya kawo cewa man aslama wajahu, sai ya kawo alwajahu a nan wajen, ma'ana kawo wajahu a nan wajen ista'ara ne.
Yawa, ma'ana abin da yake nufi, man aqbala ala ibadatillahi, wanda ya fuskanci bautar Allah, bi kulliyatihi, da kulliyarsa ga baki ɗaya ba wa Allah, to shi ake nufi. Yawa, shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake faɗa, shine Fakhruddin Razi, yake cewa ma'ana islamul wajhi lillahi, wato shi miƙawar fuska zuwa ga Allah shine islamun nafsi li ta'atillah, mutum ya ba da kansa ga baki ɗaya zuwa ga da'ar Allah. Yawa, ga baki ɗaya, domin ana kinaya ga ita wajahu, wato kamar da Ubangiji yake faɗa, wato kulli shay'in halikun illa wajhahu. Yawa, ana kinaya wato da ita wajahu da nafsu. Yawa, zati kenan, zatin mutum kenan. Ma'ana mutum ya miƙa zatinsa ga baki ɗaya zuwa ga muradin lahi, zuwa ga bautar Allah, shi ake nufi a nan wadan. Yasa yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis salmi kafa. Shi musulmi wanda ya miƙa kulliyarsa ga baki ɗaya zuwa ga Allah, zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'ti bihi. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa qalatul yahudu, su yahudu suka ce laisatin nasara ala shay'in, ai su nasara ba su zamo kan wani abu wanda za a yi itibari da shi ba, ma'ana dai ba su zamo ala dinin sahihin ba mu'taddin bihi, fadinuhum batilun. Ma'ana su nasara ai ba su zamo kan wani addini wani wanda addinin su wani ingantacce wanda za a itibari a yi lissafi da shi ba. Yawa, waƙalatin nasara, su ma nasara suka ce laisatul Yahuda ala shay'in, ai su yahudu ba su zamo akan wani abu, ma'ana ala dinin sahihin, ba su zamo kan wani addini ingantacce mu'taddin bihi wanda za a itibari a dinga lissafi da shi. Wa kafarar bi Isa, don haka su yahudu sai ya zamo sai suka kafirce da Annabi Isa, su kuma wayancin su ma sai suka kafirce da Annabi Musa. Wahum, su alhalin wayannan tawaga guda biyu da su yahudu da nasara, yatluna kitaba, ai suna karanta littafi, shi littafin da aka saukan musu. Yawa, wa fi kitabul Yahudi, wato tasdiqu Isa, a cikin littafin Yahudawa a Taura akwai gasgata Annabi Isa a ciki. Wa fi kitabun nasara tasdiqu Musa, a cikin littafin nasara kuma akwai gasgata Annabi Musa a ciki. Yawwa, to amma kuma dukkaninsu ba a samu haka gare su ba. Kazalika ai kama qala haula'i, kamar yawa yadda waɗannan su yahudu da nasara suka faɗa haka, qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, haka nan waɗannan da ba su sani ba, ai mushrikuna min al-arabi, wato mushrikai daga cikin larabawa, wa gairuhum da wasunsu, haka nan suke faɗan misla qawlihim, kwatancin faɗinsu. Yawwa, haka nan su ma suke faɗa, sai ka ji suna cewa duk wanda yake kan wani lamari, sai ka ji ya faɗu wato kishiyarsa cewa wannan ai bai zama komai ba. Su kafiran Maka haka su ma suke faɗa, sai ce addinin musulunci wai ai ba komai ba ne a cikin yadda suke gani, haka suke faɗa. Shine li kulli zidinin laisu ala shay'in. To fallahu ya kuma bainahum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai hukunci gare su yawmal qiyamata, a ranar alqiyama, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suka ce suna yin saɓani a cikin sa, min amr dini, wato na lamarin addini. Fa yudkhilul muhiqqa aljanna, Ubangiji sai ya shigar da wanda ya tabbatar da gaskiya, ya shigar da shi aljanna. Wal mubdalan nara, wanda kuma yake mai barna ya kauce wa tafiya ta musulunci, Ubangiji sai ya shigar da shi wuta. To wannan shine aqidar su. Su yahudu su suki nasara, suna ma rayawa cewa su sun kashe Annabi Isa, su Yahudawa, su kuma nasara su ma haka. To kaga inda su nasara masu tunani ne, Ba wawaye ba ne marasa hankali. Su Yahudu da ba sa son ku, wanda ma suna rayawa sun kashe annabinku Annabi Isa. Mu kuma musulmi mun yadda da annabinku Annabi Isa, mun yadda annabin Allah ne. Yawwa, dan a musulunci inda baka yadda ma da nubuwar Annabi Isa ba, baka yadda da nubuwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, ba za a karɓe ka ba. Ai kaga da in haka ne suwa ya dace su karkato, sai su karkato zuwa mu musulmai ko, tunda mu mun yadda da annabinku. To amma saboda wawaye ne mahaukata sai ba su jiyo ba su nasara. Na'am. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Na'am.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Wa man azlamu ay la ahada azlamu, babu ɗaya mafi zalunci daga wanda mana a masajidallahi ya hana masallacin Allah an yuzkara fi hasmuhu, a dinga ambatan Allah a cikinsa. Wannan babu mafi zalunci irin wannan. Bis salati, ta hanyar yin sallah, wa tasbihi, da kuma tasbihi, wasu a fi kharabiha, sannan ya dinga yin aiki fi kharabiha, a cikin ma rushe masallatai. Wannan babu mafi zalunci gare shi. Bilhadami, ko kuma ta hanyar rushe masallatan Ubangiji, awat ta'dili, ko kuma bata su. Nazalat, wannan ta sauka ikhbaran an rumi, dan ba da labari game da su Rumawa, alladhina kharabu baital maqdisi, wanda suka rushe masallacin Qudus. Aw fil mushrikina, ko a ta sauka ne akan su mushrikai, lamma saddun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, a yayin da suka tsare shugaba sallallahu alaihi wasallama amal Hudaybiya, a shekarar da aka Hudaybiya, anil baiti, gabarin shugaba sallallahu, suka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga Ka'aba ba. A shekara ta 6 da hijira, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki cewa ya shiga Maka, ya yi aikin umara, gashi ana ta soke hadaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa da dama, wanda da aka je nan Hudaybiya, su kuma mushrikai labari ya zo musu, suka zo suka fito suka ce ai lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a shiga cikin garin Makka ba, sai dai a juya. Karshe dai an san dai abin da ya faru na yarjejeniya da aka yi da kuma sharaɗe da aka sanya. Daga cikin sharaɗin da aka sanya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a juya sai dai a dawo shekara mai zuwa, wanda duk mun yi bayanin sa a cikin sura ta Inna fatahna laka fatahan mubina a shekarar ta wuce. To kuma haka din aka yi, ba a nan aka soke hadaya, shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aski, wanda kuma ana lissafa wannan ma daga cikin umara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai shekara da ta dawo, shekara ta 7, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga Maka, aka shiga aka yi kwana 3 a ciki. Na'am. To don haka shine yake cewa to ko ta sauka ne ba da labari akan wannan. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, wa'annan ai baya yiwuwa gare su an yadkhuluha, su shige ta, illa khaifina, sai suna masu shayi, suna masu kaskan kaskan da kai. Yawwa, khabarun bi ma'anal amri, wannan labari ne amma ya zo ne da sigal amri. Ai akhifuhum bil jihadi, ku tsoratar da su da sha'anin jihadi. Fala yadkhulaha ahadun amina, dan haka ɗaya daga cikin su kada ya shiga aminan, yana cikin aminci. Lahum fid dunya khizyun, dan haka su wato wulakanci wato ya tabbata gare su fid duniya, a nan a duniya. Shine ya ce hawanan bil qatl, wulakanci ta hanyar karkashe su da kuma ribance su da aka da kuma dora musu jizya da aka yi. Walahum fil akhirati azabun azim, azaba mai girma kuma ta tabbata gare su wato a lahira. Shi yasa shi masallacin Allah, shi dukkanin masallaci gurin ambatan Allah ne, kamar da Ubangiji ya faɗa, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Shi yasa idan ka duba a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan Yuzkarullahu fihi, yadda ya zo a cikin lafazi na Imamun Nisa'i, wanda ya gina masallaci, masallacin da ake ambatan Allah a cikinsa, to banallahu lahu baitan fil janna, Ubangiji shi ma zai gina masa gida a gidan aljanna. Don haka su masallacai an yi su ne don a yi zikiri. Don haka bacin sallah da ake gabatarwa, a shiga masallaci a yi karatun Alkur'ani, zikiri ne. Sai a shiga masallaci sai a karanta wazifa, zikiri ne. Duk abin da yake cikin wazifa sunan Allah ne, sunan annabi ne. Babu wani abu a cikin wazifa da muke ambato wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Tun da kan wazifa zuwa lazimi zuwa zikirin juma'a, daga la ilaha illallah sai salatin annabi, sai jawharatul kamali. Ita kuma jawharatul kamali wani dogon salati ne, ba abin da yake ciki daga ambatan Allah sai salati ga manzon Allah, sai gaisuwa ga manzon Allah, sai kuma yaban annabi. Shine a cikin jawharatul kamali. To da ka duk a wuraren ɗariƙan Tijjaniya in ka tattara su, babu wani abu a ciki na ambaton wani ba Allah ba manzon Allah ba, ko ambaton wani shehi, duk babu. Shi sa shi yake cewa wa in qulta harzal wurd na hajju Muhammadin aqulu na amurdi li naili safai. Idan ka ce shin wannan dariƙa da nake dariƙan manzon Allah ta, sai in ce eh, dariƙar annabi ce. Saboda ba ma fihi zikirin shaykh au zikirin gairi, a ciki ba mu ambatan sunan Shehu Tijjani ko wani shehi. Yawa kawai abin da muke zikiri, salati, la ilaha illallah. To duk inda wannan ne, to duk sai a dinga yin sa a cikin masallatai da sauran nau'o'i na zikiri, yawwa, kamar tasbihi da sauransu, duk sai a zo cikin masallaci sai a yi. Na'am. Muje.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Wannan kuma ta sauka ne yayin da su Yahudu wato suka yi suka a cikin sha'anin alƙibla, ko kuma aufi salatin nafilati alar rahilati, ko kuma suka yi suka a kan sallah, wato sallan nafila akan abin hawa, fi safari, a cikin tafiya, haisu ma ta wajen haddin da ta fuskanta, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya dawo daga Haibara, an ga shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah akan dabbar da yake kanta, wanda kuma in yana yi, yana yin duk inda ta fuskanta da shi, in dai nafila ne aga manzon Allah yake yana yin haka alaihi salatu wassalam. To shine shi nan almufassir yake cewa to Yahuda sai suka yi suka akan wannan. To shine Ubangiji sai ya saukar da yake cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, ai da mahudar rana da mafaɗar rana lillahi, ai duk na Allah ne. Ma'ana dai abin da yake al'ardu kullaha kulluha, dukkanin ƙasa ga baki ɗaya, ko ma wata nahiyar ƙasa ne, ai duk na Allah ne. Fa aina ma tuwallu wujuhakum, dan haka fi salati bi amrihi, dan haka duk inda kuka juyar da fusakunku a cikin sallah, to da umarnin Allah ne. Fasamma wajhullah, duk inda ku juyar da fusakunku, fasamma wajhullah. Dan haka to a nan wajen akwai wato alƙibla ta Ubangiji, wadda ƙiblatu hullati rabiha, alƙibla wadda Ubangiji ya da a kalle ta. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, sami'un, mayarwaci ne, ya sa'u fadaluhu kulla shay'in, ma'ana falalarsa ta yau da ta yalwaci komai. Alimu, kuma masani ne bi tadbira khalqihi, gurin tadabburi, wato da yadda yake tadabburin lamarin halittarsa gabaki ɗaya. Shi yasa zaka ga ko mu a nan mazhaba, wato yanzu in mutum bisa ga kuskure sai ya manta sai ya sallah ba yana mai kallon alƙibla ba, bisa ba maki bakunta ka je wani waje za ka yi sallah, da ka tashi ka yi sallah sai ka kalli inda ba alƙibla ba sai ka yi sallah, sai daga baya kuma sai aka ce ab ab, inda ka kalla fa ba alƙibla ba ne. Munan a Maliki aka ce an ada fil waqti ko, shikenan zai rama a cikin lokaci, amma in lokacin ta ya fita shikenan babu ramuwa a tare da shi. Yawwa, duk da akwai kuma wasu malaman kuma wasu mazhabin da suka zo kuma da wani wannan maganar. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa qalu, suka ce, Ayil yahudu, su yahudu dai da nasara, wa man za'ama annal mala'ikata banatul lahi, da wanda suke rayawa cewa mala'iku wai 'ya'ya ne na Allah, wal iyazu billah. Su ne mushrikan Maka kenan. Su suke faɗa ittakhadallahu waladan, suke cewa ai Ubangiji ya riƙe ɗa, Ubangiji yana da ɗa. Subhanahu, wannan tsarki ya tabbata ga Ubangiji a ce Ubangiji ya riƙe ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah kenan, tanzihan lahu anhu, tsarki ya tabbata gare shi daga ya riƙe ɗa. Bal bari dai lahu ma fis samawati wal ardi, duk abin da yake cikin sammai da ƙasai lahu ya tabbata ga Ubangiji, mulkan, mulkin Allah ne, ma'ana bawa ne na Allah, wa khalqan wa abidan, duk abin da yake cikin sammai da ƙasai wato mulkinsa ne, bayansa ne, halittarsa ce. Duk abin da yake ciki shine kaga ya zo a cikin hadisi sahihi, hadisin Abdullahi bin Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kazzabani Ibnu Adam. A cikin hadisi kursi Allah yake faɗa, wato dan Adam ya ƙaryata ni, walam yakul lahu zalika, kuma bai kamata dan Adam ya haka ba. Shine yake cewa ƙaryata ni da ya raya wasu da yake cewa in ya mutu ba zan iya dawo da shi ba. Yawwa, sannan kuma washe tamani Ibnu Adam. A cikin wannan hadisi yake cewa dan Ubangiji yake cewa dan Adam ya dangana zagi gare ni. Zagi ga Ubangiji shine wato dangana wasu da suke cewa wai Allah yana da ɗa. Su Yahudu da suka tashi sai suka ce wai Uzairu ɗan Allah ne. Subhanallah, Uzairu da bawa ne wanda kuma yanzu ya rasu ya mutu. Su kuma Nasara da suka tashi sai suka ce Isa ɗan Allah ne, wal iyazu billahi, wanda aka haifa mace ta haife shi Maryamu. Allah yake cewa kana ya akula na ta'am, dukkaninsu da shi da uwa suna cin abinci. A ce kuma Allah yana cin abinci, ina lamari kenan. Su kuma mushrikawan Maka, kafirai maguzawa, su kuma suka ce wa mala'iku 'ya'yan Allah ne. Subhanallah, Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fis samawati wal ard, kullun lahu qanituna, dukkanin halitta qanituna, ma'ana mudi'una kullum bima yuradu minhu, kowanne wato mai miƙa wuya ne da abin da ake nufi da shi. Duk abin da ka gani wato makwarkwadansa tana hannun Allah, tana gurin Allah, bashi da iko. Duk abin da ka gani Allah shine mai komai, shine mai juya lamari, shine mai yadda yake so. Shine ke cewa wal abdu kal qalam, shi bawa yadda ka san alƙalami haka yake. Yanzu alƙalami in ya zo yana da ikon ya rubuta abin da yake so. Kai da ka riƙe alƙalamin, kai kake rubuta yadda ka so da alƙalamin. To haka duk bayan Allah suke. Allah shi yake tasarrufi da bayansa. Kawai mashi'a ce. In aka ce yi kaza shi kenan, kun kaza shi kenan, kun musulman shi kenan, kun kafiran shi kenan, zama mutumin kirki shi kenan. In dai wato irada tasa ta nufa, to dole ne ka jawo zuwa ga muradin lahi. Yawa, to wanda bawa yake a haka ba shi da komai. Shi sa shi bawa ba shi da komai, ba shi da komai. Allah hakika shine mai komai. Duk abin da ba shi ba, ba shi da kuwa, ba shi da rayuwa. Rayuwarsa ba wai itirabiya ce, ba wai asalan ba ce, ba wai haƙiƙiya ba ce. Rayuwa Allah ita ce haƙiƙiya, shine tabbas la ilaha illallah. Amma duk abin da ba shi ba, kulli shay'in halikun illa wajhahu. Na'am, muje.
بديع السماوات والأرض وإذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'u samawati wal ard, shi Allah shine wato wanda ya makagin sammai da ƙasai, wanda ya ƙage su la ala misalin sabaka, ba akan wani kwatance da ya rigaya ba. Yawwa, shine badi'u kenan, shi daga almubdi'u ne. Yawwa, wal ibda'u ikhtira'u shay'i, shine kagar abu ala gairi misalin sabaka, a bisa wani kwatance da ya buƙata da ya gabata. Daga nan ne aka samu sunan bid'a. Yawwa, bid'a a zo da abu wanda abu gabaki ɗaya babu shi, Ba a san da shi ba, kwatancensa bai taɓa faruwa ba, shi ake cewa daga nan ne aka samu sunan bid'a. Shi ne ce badi'us samawati wal ardi, Allah wanda ya ƙagi sammai da ƙasai wanda babu su ga baki ɗaya, Allah ya ƙage su. Wa iza qada amran, ai iza arada amran, yawa ija da hu, ai idan ya nufin samar da wani abun, fa inna ma yaqulu lahu, da yana cewa da shi kun, zamo, fa yakunu, sai ya kasance. Yawa wannan wato a yadda shi abin dan hankalin dan adam zai cafa ne, amma in irada Allah ta nufi da abu, to shikenan abin sai ya zamo, sai ya kasance. Yawa iradatu kenan, wal iradatu ko na'am.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تاتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna, wa'annan wanda ba sani ba suka ce, ai ku fara makatalin nabi sallallahu alaihi wasallama, su ne kafiran Maka suka faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallama, laula yukallimuna Allah bi annaka rasuluhu, wai me ya hana Allah ya zantar da mu, ya gaya mana shi da shi cewa kai ma'aikin Allah ne? Subhanallahi. Aw ta'tina ayatun, ko kuma wata aya, wata hujja ta zo mana, min maktarahnahu ala sidiqika, daga abin da muka kirkire shi akan wato gaskiyarka. Kazalika, Allah ya ce kazalika kama qala haula'i, kamar yadda wa'annan suka faɗi haka, haka nan qala allazina min qablihim, haka nan wa'annan da suke gabaninsu suka faɗa, min kuffarul umamil madiya li anbiya'ihim, daga kafirai wato na al'ummacen da suka wuce suka faɗa ga annabawansu, misla qaulihi, irin kwatancin faɗinsu, su ma haka suka faɗa. Tashabahar qulubuhum fil kufri, dan haka zuciyoyinsu ta yi kamanceceniya fil kufri, a cikin kafirci. Fi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan wato akwai rarrashi da Ubangiji yake ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar Ubangiji na cewa ya rasulullahi, ka yi haƙuri, abin nan da suka faɗa su ma annabawa yan uwanka da suka wuce su ma an gaya musu, yawwa su ma kawayancan kafiran haka suka faɗa. Na'am, don haka za a halakar da su ne, za a gama da su. Na'am. Ƙarban yannal ayati, haƙiƙa mun bayyanar da wato ayoyi liqaumin yuqinuna, ga mutane wanda suke masu kakankancewa, ay ya'lamuna annaha ayatu, wanda suke sani cewa wa'annan ayoyi ne, fa yu'minuna, dan haka sai su yi imani. Fa iktarahu ayatin ma'aha ta'annutun. Na'am, muje.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka ya Rasulullah, bil haqqi, da gaskiya, ai bil huda, da shirya, bashiran, kana mai wato mai bishara, man ajaba ilaihi bil janna, wanda duk ya amsa kiran annabi yana mai masa bishara bil jannati, da aljanna, wa nadhiran, kuma yana mai gargaɗin mallan yujib ilaihi bin nari, wanda duk bai amsa masa ba shi kuma ne masa gargaɗi da wuta. Wala tusalu an ashabul jahim, dan haka ba a yin tambayo game da su yan wuta. Na'am, ine annari ayil kuffara, ai ma'ana su kafirai. Na'am, ya zo kuma can wata kira'a fala tas'al, kama ana cewa kada kai tambaya game da su yan wutan, kada kai tambayo a kansu. Na'am.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ai yahudu da nasara Ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi millatahum, ai dinahum, ka ba addinin su. Qul inna hudallahi, qul, ka gaya musu ya rasulullahi, shi shiriyar Allah, ai al-islamu, ma'ana musulunci, hudallahi huwal huda, shi ne shiriya musulunci. Wa ma adahu dalalun, duk abin da ba musulunci ba bata ne. Su ma nasara da suke rayawa suna kan addinin Annabi Isa, inda ma addinin na Annabi Isan suke yi na gaskiya, to ai shi ma shafaffe ne. Yan zamanin annabi ne, tunda manzon Allah ya zo, to kuma duk wata shari'a ta wani annabi an ture ta, yanzu sai shari'ar annabi. Wanda kuma su littattafan nasu su ma ya zo daman da bayanin shari'ar manzon Allah. Musuluncin da ya kaɗaita Allah, ya zo da kaɗaita Allah. Da saboda haka yanzu ko akan daidai suke irin yadda addinin nasu yake da su Yahudu da Nasara, to a yanzu wannan bata ne, sai da su zo su ba addinin manzon Allah. Yawwa, dan haka walan tarda an kal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudu da Nasara ba za su yadda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka ba addinin su. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ata ahwa'ahum, wallahi da a ce zaka bi soye-soyen zuciyarsu, allati yad'unaka ilaiha fardan, bisa ga kaddarawa, wannan soye-soyen zuciyar da suke kiranka zuwa gare ta, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo ma na ilimi, shine nan shin fa suke ce alwahi min Allah, wahayi daga Allah, malaka min Allah min waliyin wala nasir, wallahi da baka da wani majibinci da zai tsare ka daga Ubangiji, lamarin Ubangiji idan ya zo, wala nasirin, ko kuma wani mataimaki ya uka minhu da zai tsare ka daga lamarin Ubangiji idan ya zo. To nan ma wato hidaba ce ake yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma zai iya zama wal muradu ummatuhu, abin da ake nufi al'ummarsa, tunda har kaga a ƙarshe yake cewa malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Na'am, duk da shi nan al-mufassir ya ce fardan, bisa ga kaddarawa. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Yake cewa allazina atainahumul kitaba, wa'annan da muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, ma'ana suke karanta shi, ay yaqra'unahu kama unzila, suke karanta shi kamar yadda aka saukar da shi. Ula'ika yu'minuna bi, wa'annan su ne ko suka ba da gaskiya da shi. Su masu irin wannan suke karanta shi yadda aka yi saukar da shi, suke tadabburin ayoyinsa, kuma suke aiki da shi, suke umarni da umarcinsa, suke hannuwa da hane-hanensa. Ula'ika yu'minuna bi. Nazalat, wannan ta sauka fi jama'atin, a cikin wasu jama'a, qadimu min al-habashati, da suka zo daga Habasha, wa aslamu, suka musulunta. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya littafi yayi ima ya kafirci, wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce bihi da shi littafin da aka zo masa da shi, ma'ana su Yahudi kenan, littafin da aka zo musu su zama suka canja shi, wanda ya haka, fa ulaika humul khasiruna, wa'annan su ne khasiruna, tababbu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila, Ubangiji ya ku banu Isra'ila, wato su ne asbaɗi kenan, 'ya'yan Annabi Yaqub. Uskuri ni'matallahi allati an'amta alaikum, ku tuna ni'ima da ne a gare ku, wa anni, kuma cewa ni faddaltukum, na fifita ku, alal alamina, absa wato jan mutanen zamaninku. Taqaddama misluhu, irinsa ya gabata. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin fihi shay'an, ku ji shayin wani yini wanda a wannan yinin wata rai ba ta amfana wa wata rai, wala yuqbalu minha adalun, sannan ba a karɓar fansa daga wata rai, wata rai ta zo ta fanshi wata rai. Yanzu a nan kana zuwa ka fanshi ɗan uwanka a cikin wani lamari na duniya. Yawa, to shi alkiyama ba haka ba ne, kowa ta kansa yake.
Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma alfarma wata rai ba za ta yi wata rai alfarma ba. Wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba, ma'ana ba za a tsare su daga azabar Ubangiji ba. Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
In kaga alfarma ta taimaki wani, sai dai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tabbata a cikin wato hadisai ingantattu akan shafa'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, hadisin Sayyidina Anas, cewa in alkiyama ta zo, jama'a za a je gurin Adamu, Annabi Adamu, neman ceto. Annabi Adamu zai ce lastu hunakum, wannan ceto ba matsayina ba ne. Wato ana neman ma a yi ceto tukunna, a yi ma hisabi, a gama komai, yan aljanna su tafi aljanna, wuta yan wutan su tafi wuta, saboda wato tsannin da ake ciki. To a nan ne za a je gurin Annabi Adamu ya ije wannan, a tafi gurin Annabi Nuhu, shi ma ya ce ba mukaminsa ba ne. Haka za a je gurin Annabi Musa, shi ma ya kafa hanzari. Daga nan kuma sai a je gurin Annabi Ibrahim, shi ma ya hanzari. Daga nan ne sai a je gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ana zuwa yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, in an je gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya je gurin Allah sai ya sujjada. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce irfa'ara a saka, ɗago kanka, wa qul yusma'a, ka faɗa Allah yana jin ka, washfa'atu shaffa, ka ji alfarma go, ka nemi alfarma ya rasulullahi a baka. Allah da kansa ne, Allah ne da kansa zai ce manzo Allah wata alfarma kake nema mu baka. Washfa'atu shaffa wasal tuqa, nemi a baka. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama daman wa shi da shi yake cewa kullun nabiyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi. Kowa da ka gani yana nafsi nafsi, amma shi manzo Allah ba nafsi nafsi yake cewa ba, shi al'umma ta al'umma ta yake cewa. To a nan ne zai tashi yadda ya zo a cikin hadisin sai na Anas, ya ce fayuhiddu li haddan, Ubangiji sai iyakanta mu wani iyaka na al'ummata, sai in ji sai in shigar da su aljanna. Sannan in kuma komawa na biyu, in ji manzon Allah, shi ma yi wannan sujjadar, a faɗa masa abin da aka faɗa a karo na farko. Ubangiji ya kuma ibo masa wuta wanda fa ceton fa wanda fa sun cancanci shiga wuta, manzon Allah zai shigar da su aljanna. A kuma yin na uku. To daga nan ne sai a ce ai kowa ma ya shiga aljanna illa man sabaqa lahul khulud, sai wanda aka ce musu khalidina fiya abada, sai kafirai. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu ya yarda da Allah, zai shiga cikin ceton manzon Allah, manzon Allah zai jefa shi gidan rahama. Shine wani hadisin Abu Bukhari yake da bayyana da wannan, ya dukhul ya harji minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi wazan sha'iratin aw wazan zarratin min khairin. Ko mutum ya shiga wuta, in dai ya taba cewa la ilaha illallah, alfarman manzon Allah za ta fito da shi ta jefa shi aljanna. A cikin hadisin Musulmi kuma, bayan kuma an yi wannan alfarmar, sai Allah shi kuma ya ce shi ma akwai tasa alfarmar da zai shi ma zai nasa alfarmar Allah ba. To a nan ne yake cewa wa izzati wa kibriyai la akhrujanna man qala la ilaha illallah. Allah zai ci da buwayata da kasaita ta, duk wanda ya ce ma la ilaha illallah ko ya shiga wuta zan fito da shi. Mala ai sai mu ta faɗan la ilaha illallah. Shi yasa kada mu bar la ilaha illallah ta wuta, mi ta yinta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ai ta zikiri. Na'am.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Wa izabtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, ka tuna ya Rasulullah lokacin da Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi.
Shine ya ce bi awamir, da wasu umarce umarni, wa nawahin, da wasu hane-hane, kallafahu biha, wanda Ubangiji ya dora masa. Hiya manasukul hajji. Wasu malamai suka ce su wa'annan wato kalmomin, wato an ce manasikul hajji ne, ayyuka ne na aikin hajji. Wakila almadmadatu, wasu kuma suka ce a kuskuren baki ne. Wal istinshaqu wasu waki wa qassu sharibi, suka ce a'a, da shaƙa ruwa da yin aswaki da kuma ebe gashin baki. Wa qalamul azfari, wasu suka ce da yanke farata. Wa naful ibdi, da kuma wato cire gashin hammata. Wa halqul anati, da cire gashin mara. Wal khitan, da kuma yin shayi. Wasu sun ce hadda shayi, saboda ya tabbata a cikin hadisi sahihi cewa annabu Ibrahim shine wanda ya fara yin shayi. Mun karanta shi nan cikin Bukhari ko shi ya fara yin shayi, ma'ana kaciya, an ce da gizago bilqadum yayi. To an ce wannan ne Allah wal istinja'u da kuma tsarki. To shi yasa a gurin malamai tafsiri akwai saɓani gurin malaman tafsiri akan kalmomin da Ubangiji ya jarraba Annabi Ibrahim da su. Yawa an faɗi maganganu da yawa akan wannan, amma mafi ingancin faɗi a cikin wannan shine abin da Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa, yake cewa daga cikinsu akwai rabuwa da mutanensa. Yawa lokacin da yi hijira ke cewa inni zahibin ila rabbi. Yawa to an ce akwai wannan, yana ƙasar Iraki ya yi hijira ya bar iyalansa ga baki ɗaya koma ƙasar Sham. Suka ce daga ciki kuma akwai jayayyar da suke da shi na Marudu. Yawa daga ciki kuma suka ce akwai haƙurin da yi na ƙazafin da aka yi masa har aka zo aka kama shi za a jefa shi a cikin wuta. Yawa za a jefa shi a cikin wuta, da kuma wato jarrabar da Ubangiji ya masa na umarni da aka yi masa da iyanka ɗansa Annabi Ismail. To Allahu alam kuma. Na'am. Fa'atan mahunna ai addahunna ta matin, wato ya zo da su cikakku. Yawwa ya cika su. Ƙala ta'ala lahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imama, haƙiƙa ni zan sanya ka imaman, ka zamo ƙudwatan fiddini, ka zamo shugaba a cikin addini, wato shugaban da za a dinga koyi da shi. Na'am, ka karanta? Ƙala ya ce wa min zurriyati ij'al a'immatan, ya ce to Ubangiji a cikin zuriyata ma, ma'ana a cikin ‘ya'yana ma, ka sanya su su ma su zama shugabanni a cikin addini. Ƙala Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la yanalu ahadi bil imamati azzalimina, alƙawari da shugabanci wannan baya samun azzalimina, ai alkafirina, baya samun kafirai. Yawwa minhum, daga cikin su, dalla ala annahu la yanalu wato gairar zalimi, ya nuna cewa wannan wanda yake kafiri shugabanci da imama wannan ba zai shafe shi ba. To shine yake cewa wato shi kamar yadda shashin malamai suke faɗa, wato abin da ake nufi da imama a cikin wannan ayar, wato al'imamatu fiddini, shugabanci a cikin addini. Suka ce daga cikinsa akwai ita annabta, ko kuma a'a shugabanci wato wurasa ta su annabawa, al'ulama warasatul anbiya'i, ba wai shugabanci na duniya ba. Yawwa ba wai shugabanci na duniya ba. Na'am, yawwa inda na duniya ne, ai kaga shi shugabanci inda duniya winin, ai za ga ita duniya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko shugabancin duniya Allah yana ba wanda yake musulmi da kafiri nan ga, amma haƙiƙanin shugabanci na addini to wannan babu kafiri a ciki. Yawwa shi yasa kaga nan wajen Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana yawan karanta wajen nan ko? In ya tashi karanta za ga hadda tafsirin yake karanta wajen, zaka ji ce la yanalu ahdi bil imamati azzalimina, alƙawari wato da shugabanci baya samun wanda suka kafirai. Shi yake ba mu labari yake cewa da a ƙasar nan Akan wannan ayar ya ce an yi hayaniya. Yawwa, an yi dan abubuwa ya ce a ƙasar nan akan wannan ayar. Saboda lokacin zuwan Turawa da suka zo suka yi abin da suka yi, suka kafa shugabanni da menene, wasu daga cikin malamai suke gani to shi kafiri shi da bashi da imama, babu shugabanci gare shi, yaushe zai zo ya ce kuma har ya tsoro wani ya zama shugaba? Yace to akan wannan ake ta maganganu tsakanin malamai, aka da su magabatan suke ta ba mu labari. Ka san ka zauna da dattijai ka sha labarin da yawwa, labari kuma masu amfani. Na'am, to mu je.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Alhamdulillah, na ga lokaci yayi. Sadakallahu alazim. Sallallahu ala sayyidina. Alhamdulillah. Na bismillah. Fatiha ma salatul fati. Amin. Amin. Alhamdulillah.